Samsam ba sa jin tsini ga malamai nan.
Kai, ni wallahi Amira na tsane shi. Amira, in na gan shi wani tashin hankali nake ji, zuciyata tashi yake. Yadda kika san zan mutu, haka nake ji.
Firdausi, ki kwantar da hankalinki. Ba a tsanan ɗan adam haka.
Mutumin da gaba ɗaya halittarsa ma bai cika ba. Gurgu ne shi, kuma da kusumbi.
Ki ce ta yamma ta same ki.
Wallahi gwara inna ma. Wallahi gwara inna sau dubu. Ga gurgu, ga kusumbi Amira, ina zan kai shi? Wane irin rayuwa zan yi da shi? Ni wallahi da halittarsa ma ta cika, wallahi ba zan taɓa damuwa ba. Zan iya haƙuri da ƙaddara da Allah ya nufo ni da shi.
Na fuskanta idan mai kuɗi ne zaki iya amincewa kenan.
Kai Amira, zaman aure fa ba wai zaman wasa ba ne ba, kuma zama ne har na abada. Ta ya za a yi in auri abin da zan zo ni kaina zan je ni cikin kunci da tashin hankali?
Kawai da haƙuri zaki ki ci gaba da lallaɓa shi.
Amira, kin san me kike cewa kuwa? Gaskiya ba zan iya haƙuri ba. Saboda ba zan auri namijin da in ƙawayena suka zo ko kuma wasu wadda nake jin kunya ina ɓoye shi ba. Ba zan iya ba. Kin ga ko maganin ayi? Kar a fara.
Me zai sai ki ringa ɓoye shi?
Au, haka ma za ki ce mun. Magana muke yi na gaskiya. Ki cire wasa Amira, damuwata kamar yadda kika ce kin ɗauke ni a matsayin ‘yar uwa, kamata yayi damuwata ya zame miki naki. Ki taya ni tashin hankali da ɓacin rai Amira. Ba wai ki goyi bayan abin da zan shiga cikin tashin hankali ko kuma wani ruɗani.
Gaskiya na jajanta miki. Amma yanzu wani mataki kika ga kamata mu ɗauka a kansa?
Gaskiya Amira zan iya mutuwa in dai aka aura min bawan Allah.
Mutuwa ne.
Zan iya mutuwa don saboda ina tsoron.
Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Haɗuwa za mu yi wa rashin mutunci.
Gaskiya dai kam in kika min haka kin kyauta min.
Amma ina so ki sani ba za mu mishi yau ba. Sai dai idan muka ga mutane komai zai iya faruwa.
Yaushe kike ga za ki tafi?
Abin al'ajabi ya farin sani, soyayya ce mai tsara zani, tsohuwa da yaro kankani, abin ya saka ni ruɗani. Sannan a cikin farin
To, ana zuwa nasara a wannan karatu namu. Amma duk inda abin da baki gane ba, sai ki ainihin wato ki dinga tambaya yadda abubuwa za su gabata. Ina ne baki gane ba a ciki?
Eh to malam, duka dai na fahimta. Sai dai in na je gida inda ban gane ba sai na kira ka.
To ba matsala. Bi ma'ana kar ki wasa da karatu, domin idan kika yi wasa da karatu na kwana ɗaya, shi sai wasa da ke na kwana 10.
Haka ne malam.
Kuma na yaba da tunaninki saboda ƙoƙarinki shi ne ya sa na baki dama har muke samu mu zauna mu karatun nan da ke. Da Allah Sadiya, ki ƙara nazari sosai akan wannan abin da ke.
Na gode sosai. Eh babu, wai daman so nake in ɗan yi tilawan shi ne ko a nan inda ban gane ba sai ka gyara.
A to masha Allah, wannan ba matsala, amma da dukkan alamu ina da ɗan wasu uzururruka wanda wato ainihin nake so in je na gabatar da su, kuma na ga idan wato ainihin kika zauna a nan kika ɗan tsaya za ki ɗan dakatar da ni. Kin san yanayin rayuwa yanzu, shi isa na buƙaci in za ki samu tafiya yanzu dai insha Allah ba matsala.
Amma malam, ina son ɗan tambaye ka ne don Allah.
Masha Allah, bismillah ai.
Idan na zo wurinka ina karatu ba ka jin
Nakan jin shauƙi karatu, kin san shi ma wanda aka fi so a rayuwa, idan ka karanta kai ma ka karanta. To wani abu ne min daɗi na ga na fahimci wani abu sannan na fahimtar da wani. In dai na fahimci abu, abu mai kyau ne, to insha Allah zan yi ƙoƙari.
Sanar da ɗan uwana wanda dan ya amfana. A dan to za ki wuce ko? To shi a wannan ki gaishe na abin nan ba sai kin abin nan ba. Na gode sosai. Ki gaishe da mutan gidan.
Ba sa ji sansan, ba sa jin tsini, ga malamai nan suna yin tsini. Malamin yana ta yin kira su gyara su bar yin kangara. Daga yayi nasiha sa tunzura, maƙiyansu ne shi suke gani.
Shi ne mata magana gaskiya, har da Allah ni ban ji daɗin wannan, ko ba gaskiya ba, inda bai kamata ba a ce eh kin san dai zan zo, kuma kin san lokacin zuwa na, ke kin riga kin san lokacin zuwa, amma kuma kin zo kin tsaya da shi kuna so.
In Allah ya yarda haka ba zai ƙara.
Shi ya kana tada hankali bayan kana da wuri. Kai fa ka san babu abin da zan ce wa su wanda za ta gagara yanzu.
Da ya mai dai.
Shine na san da haka, amma yana da kyau dai ai kan hanci, ko ba gaskiya ba, tunda har da Allah ne dai raina a ɓaci, ban so haka ba.
Amma in ba ni da abinka ba, dan Allah ina zan kai wannan na ƙashashe ne. Ta ko ina ba shi da kyan gani. Ta ko ina ba shi da kyan gani. Gaskiya ni abin har ya bani mamaki yadda kai fushi ka tada hankali.
To dole mai fushi na da hankali. In ban yi fushi, in ban yi kishi a kanki ba, zan ba da kike so na
Wannan ma dai kana da gaskiya, amma bai kamata kuma kana za ka yi kishi ba. Idan za ka yi kishi, ka bari ka yi kishi akan mutumin da ya kai. Ba wai mutumin da bai kai ba. Wannan ba fa cikakken mutum ba ne.
A dai kiyaye dai. Gaskiya na jawo.
Farin sani, farin sani ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Malam Abdulmajid, wanda nake bada gudunmawa ɓangaren al'amurka na rayuwa, musamman abubuwa da ya shafi rashin lafiya. Dan uwa, idan kana tare da wata matsala ta rashin lafiya, ko matsalar rashin lafiyan ta zama ta jinnu ne, ko wata matsala ta rayuwa wacce ka kasa gane kanta, ko wata matsala ta mu'amala, ni Malam Abdulmajid, albarkacin Annabi da Alƙur'ani, nakan yi bincike na gane kowace irin matsala kake tare da ita, bi ta hanyoyi wanda bai saba addinin Musulunci ba, mu raba ka da wannan matsala. Ko a je asibiti a yi test a kasa gane wannan matsala. Bangaren al'amuran ka na rayuwa ko abin da ya shafi harkar kasuwanka ka kasa gane me ke faruwa, ko kuma matsala ce ta rashin lafiya, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi mayu, ka zama idan ka kwanta da daddare kana mafarki, in mace tana mafarkin namiji, ko lokacin period, lokacin al'ada, ta dinga fama da ciwon ciki, tana jin kanta yana ciwo, ko tana jin zuciyarta yana tsinkewa, ko kuma ta ji wani abu yana yawo a jikinta wanda ta kasa gane, wasu ce sanyi, ba sanyi ba ne, matsala ne na iskanu wanda ake haɗawa da mayu ake tura muku, ko kuma kana fama da matsalar da ya shafi sanyi, sikila, hepatitis B ko C, HIV, basir, to za ka ji jikin na kai da kanka ka kasa gane menene damuwanka. Aka ce meye matsalanka, baka san menene matsalanka ba. To albarkacin Annabi da Alkur'ani, ni Malam Abdulmajid, kowane irin abu aka yi ma aka haɗa ka da wannan damuwan, ni zan ba bincike, zan gaya ma asalin matsalarka, kuma zan bi ta hanya maraba ka da wannan matsala insha Allah. Bangaren roƙon Allah, to in Allah ya da albarkacin Annabi da Alkur'ani, muka bi ta hanyoyi mu gane abin da za a yi mu yi kuma a samu nasara. Ina jihar Kano a ƙaramar hukumar Gezawa. Idan ka zo a ajiye ka a kwanan Minjibir, ka ce kana so a kai ka Barwa. Idan ka zo garin Barwa ka ce kana neman gidan Malam Abdulmajid, to albarkacin Annabi da Alkur'ani za a kawo ka har gurin da nake. Idan kana tare da mara lafiya, ko kai da kanka ne baka da lafiya ko baki da lafiya, duk a inda kake, idan kana ga ba za ka iya zuwa ba, jikin yayi tsanani, to albarkacin Annabi da Alkur'ani, mutum yakan kira ni ta nambobi na Na sa mishi lokaci a duk inda yake, na je na samo shi na mishi wannan aiki. Domin neman ƙarin bayani za a iya nema na ta lambobi na kamar haka: 081 30 61 41 30 ko kuma 090 48 73 83 40. Kuma da yardar Allah duk wanda muka haɗa magani yakan kira ko ya zo da godiya da sa albarka akan abubuwan da muka haɗa. Alhamdulillah, an samu nasara.
Tirka-tirka a ciki tana da yawa. Farin sani, farin sani, farin sani ne.
Wato abin da nake so da kai, wato ita rayuwa duk da kake kallonta sai kana bin ta sannu a hankali, kuma kana bin duniya ma sannu a hankali. Sannan addinin Musulunci da kake kallonsa addini ne mai adalci, ba wai ka dinga munafinci kana haɗa ɗa da mahaifansa ba ta ƙarfin tsiya kana son sai ka jawo an tsane ni. Ya kai ɗan uwa musulmi, ni ɗan uwanka ne, ba ka da wanda ya fi ni kuma ba ni da wanda ya fi ka, amma yanzu na ga mun yi haka da kai, to alhamdulillah, na fi son hakan. Kana fuskanta? Hmm?
Wato ainihin ka tashi ka fita.
In tashi in fita? Alhamdulillah. In tashi in fita? Ai ba gidanka ba ne? Gida ma'ana ni ma ina da kaso a cikin gidan. Idan kuma fito na fito za a yi, sai in tsitsinka gidan a fitan min da kaso na in ware ni ma in samu ƙofa. Sannan mama, ina neman alfarma kuma ina neman yafiyarki da ki yafe ni, kuma insha Allah zan yi hankali insha Allah.
Allah ya shirye ka. Allah ya sa abin da ka faɗa nan ya zama gaskiya.
Amin saboda
Allah ya sa taba wuri sai dai kaga wasu na sha, su ma Allah ya shirye su.
Amin saboda Amin amin.
Allah ya shirye ka. Allah ya baka kuɗin siyan rigar da carbin.
Amin, na gode.
Tashi ka wuce.
Na gode ya ke mamanmu. Sannan kai ka bar ni, duniya za ta sanar da ni.
Ka wuce ka tafi, Allah ya shirye ka.
Yau ba matsala. Na gode.
Bi ma'ana ka bi a hankali domin tsarin rayuwa zai kai ka inda za ka kasa nutsuwa, ƙarshe sai an dinga baka sadaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya kike?
Ƙawata. Ya da min gidanku fa zan je.
Da gaske?
Wallahi.
To, gashi kuma zan je unguwa.
To. Ƙawata.
Me abin da ke tafe da ke?
Ke dai bari kawai.
To ina ji.
Ƙawata, ina wannan malamin namu?
Malamin mu. Wanne daga ciki?
Wannan Malam Muhammad?
Ok, wai Malam Muhammad? Na fahimta.
Kin san son sa na fara yi?
Da gaske?
Wallahi. Amma kin san me ƙawata? Ni fa na rasa ta ya zan yi nuna min ko kuma ya fahimci ina son sa.
Haka ne. To amma akwai abin da ya kamata ki yi. Ya kamata ki ringa nuna masa. Amma dai kamata ya ci a kina da numban sa.
Ina da numban sa, kuma kin san me? Ina ya irin in naje in ɗan kara karatu, nakan iya zama hakan nan in ce masa bari in ɗan yi tilawa duka fa in janyo hankalinsa, amma har yanzu bai fahimta ba wallahi.
Kuma kin san ba mamaki ya fahimta? Kin san maza idan kai baka ja aji ba to su za su yi ƙoƙarin jan nasu ajin, amma kin san me ya kamata a yi? Kiran shi zaki riƙa yi a waya. Idan baki fito kai tsaye kin gaya masa ba, duk wasu hanyoyi da zaki bi ya gane cewa kina son sa. Ya kamata ki, wallahi zai fahimta, kuma ba shi da matsala, yana da kirki sosai. Amma na ji daɗi.
Har kin sa na ji daɗi. Amma ƙawata, shawara, dan Allah ki daina sa wannan mayafin, ki rinka sa hijabi ma.
Okay.
Allah.
To ai kin ga unguwa zan ji. Kuma kin ga ba zai yi ka tafi unguwa kawai sai ka wani zumbul hijabi ga zafi.
Haba ƙawata.
Ke ma dan kin saba ne. Ina sawa, kin dai san ina sawa ai ko?
Yanzu ƙawata, gidan biki ba za a sa hijabi ba?
A'a, kin dai san ina sawa. Kawai dai kin ga akwai zafi sosai, shi yasa kawai na sa mayafi.
To.
Amma ba matsala.
To ƙawata.
Mu je to. Ai na ji daɗi sosai in gaya miki. Gaɗin nan ba shi da matsala fa.
Ke dai bari kawai.
Ki zo mana, a'a. Ke kina da matsala. A'a, tun da kika ji na ce ki zo, ki zo mana, kika san me zan gaya miki?
Ina jin ka.
Ki saki fuskar ki man kuma. A'a, ni ba faɗa zan miki ba, ba kuma wani abu zan miki ba. Ni yanzu tsakanina da ke ba magana faɗa ko magana wani, duk abin da kika ga dama ki kin fuskance ni ai.
Lalle yaya kenan.
Sannan duk wanda zai taka ki ya daɗe bai taka ki ba, za ki tabbatar da ke kina da gata a wajen yayanki. Amma kin san me nake so da ke?
A'a yaya, ina jin ka.
Ina wannan ƙawar taki?
Wacce?
Ƙawarki, wace ƙawa? Kina da wata ƙawa da nake yawan ganin ku tare ne da ya wuce abin nan, wa take da suna? Ƙawarki, ƙawarki, ƙawarki.
To ai ni yaya bana tunanin zaka iya tambayan Amira, dan na san ba kwa jituwa.
To yanzu lokacin jituwan ne yayi. Kin gane ko? Lokacin jituwa yayi. Abin da yasa na ce miki lokacin jituwa yayi shine na farko zuciyata tana duka, kuma a lokacin da take duka sai yanzu tana Amir, Amir, Amir.
Yaya kenan.
Kin gane ai.
Yanzu me kake so in maka?
Alhamdulillah. Yanzu so nake yi duk yadda za a yi ki tabbatar da cewar ta karɓi soyayya ta, wannan aikin nake so ki mun. Ki tabbatar da ta karɓi soyayya ta.
Ashe ni ma ina da rana in ka tashi rashin mutuncin ka ka rinka duka na, ka rinka min abin da ka ga dama. Ba abin da zan maka.
A'a, wai dan me isa tun kan mu fara maganar nan nace miki ba maganar duka ba ma duk abin da kika ga dama yanzu ki yi. Ke yanzu kin zama furi.
In ji Dumus.
Kina ji? Kin san me nake so da ke? Idan kika shiga ɗaki, ɗakin mu, ki ɗaga ƙasar katifa ta, akwai kuɗi da na ajiye a nan. Ki je ki ɗauka 5,000 ne, ki ɗau 2,000 ki ajiye min 3,000. Ki ɗau 2,000 ki ajiye min 3,000. Cin hanci na baki. Idan komai yayi normal, kika tabbatar min da cewar eh, na ga eh zahiri ta karɓi soyayyan nan. Ni kuma ni na san me zan miki. Akwai wani sabon a cuci maza da ya shigo. Na san kina son sa ko?
Wallahi yaya, in har ban ga kuɗin nan ba, ba abin da zan ce mata.
Na yadda. In dai babu na yadda.
Ta shi kenan.
Yawwa. Kuma ki gaya mata ni na ce I love you.
You love her ko you love me?
Ko ma wanne? Haɗin to haɗin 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 ko haɗin. Hmm? Ke komai sai kin ƙura mutane, ya kin nuna mutane kin yi karatun boko. Kuma ni ma karatun nan na yi. Kawai dan dai ganganci da ne na mari headmaster mu ne aka koro ni.
To yi mana ABCD in ka iya ir.
ABC din? Za za kala ma ta ma ni kike wa dariya? To ba matsala.
Wallahi a koma makaranta yaya.
Za a koma. Ba ja kala ma na ƙura.
Sai na gaya ma Umma.
Sata uwa ya za.
Ba sa ji samsam, ba sa jin tuni, ga malamai nan suna yin tuni. Malamin yana ta yin kira su gyara su bar yin kangara. Daga yayi nasiha sa tunzura, maƙiyansu ne shi suke gani.
Abokina.
Mutumina.
Ka san wai me labarin me zan baka?
A sai ka faɗa, ina jin ka.
Allah yadda nake matuƙar son wannan baiwar Allah.
Eh.
Ka san ni sunan makwar jini yake mu ba na iya faɗar su.
Allah mutumina.
Allah.
Je ka faɗa sosai.
Ana na faɗa sosai, na linduma na kandama zaka ce.
Kayan linƙaya.
Ai ba ma iyalin ƙaya ba, na yi watsaya. Kai.
To ya ake ciki yanzu?
Jiya ne mafarki fa.
Eh.
Muna China.
Kai da ita?
Eh.
Ye.
Muna jin wata waƙa ma.
Wace waƙa ce wannan?
Ban haɗa ci waƙa ba, ba yaran ba ne.
Okay.
Allah sai rawa take, ina ta yi mata tafi, tana ta rawa tana my baby.
Kai dan Allah.
Chanwi. A faɗa ma ya ɓaci, amma na riƙe abu ɗaya.
Na'am.
Inda ta zo tana wani ce mu wani ciwa ca cimi cimi ca cun wara ca. Yau ba Ba ganna wani ɗan kwagara ba.
Allah! A ina ganin ka na san eh.
Ai together.
Abin da nake so da kai, ka ci gaba da jajircewa. Ka ci gaba da jajircewa. Ai in Allah yadda sai mun je an ɗauro auren nan kai da ita an saka ku a ɗaki.
Kana farin ciki?
Kai? Farin ciki kai.
Ai kan lokacin ka sai mota. A motar ka ma za a kai ta.
Za a je a lailayo ta a kawo ta ba.
A ba za a lailayo ba.
To ba zan zubo
A tafi dai a slow motion a kai.
Uwar gidan.
Baka yarda da tuƙi na ba?
Kai, ai a to wallahi in dai gudu za a yi, bari ka je in faɗa mu.
Na'am.
Na kwammace in je sakatariyar guragu, amana ta kai wa Miro.
A hawa.
Allah, a ɗauko keke wallahi ta hau in tura.
Ai kai kanka ba za a hawa. Ya za a saka ta a wani keken guragu?
To ba gurgu za ta aura ba?
To dan za ta auri gurgu, kai ga kake gurgu kuma sai a sa ta a keken guragu. Ai motan nan za a samu alaji mai zafi mai numfashi.
Eh.
A nemo ta. Allah Eh, mai numfashi.
Kai ka tuno da nan. AC dai, mai AC dai. A mai AC dai.
Mai AC.
Mai AC dai.
In ta shiga ciki.
Eh.
Ba za ta ca za ta yi ba a wace duniya take ne? Anya tana duniya ma kuwa?
Ai cewa ta tana duniyar gurgu. Wallahi. Eh, ba shi ya aure ta ba.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Wai kaga?
Na'am.
Ni ba yanzu kaga duk wani abu da nake yi.
Eh.
Wallahi in dai ta ce in daina zan daina shi.
Allah na Na nufin har dulan nan da ake
Allah ko menene. A ita ɗin banza. Wallahi ko me ta ce a bari sai an bari.
To eh, gaskiya ne, in dai da soyayya.
Ai da ƙauna ma za ka ce.
Wato a bari.
Wallahi.
Ka san wata kuma idan ka bari za ta ƙara cusa soyayyar ka a cikin zuciyarta.
Saboda fa iya soyayya da ta yi.
Eh.
Ni yanzu sunan da zan koma ma in dinga ce mata na masoya.
Kaga wannan mai tara wannan kasan ba duk iska ce da kake ba Sai ta daina kula shi.
Mugun iska ma. Ai dare ka gani da wani abu yana wani tafiya ai ka ce irin abin nan dan bunsuru ke.
Eh, da wani gemu.
Allah.
Dan bunsuru ka gani?
To bai ne ka gane gemu ba.
Shi ne za ka gani da gemu amma ɗan banza ne.
Kaga ranan nan fa ganin su ne sai tafiya suke ka ce wata jela.
Shi da ita.
Wallahi ai fata fata ne mai.
Ashe dai ya ci sunan nashi mai gemu.
Ai gemu ba a bi su kawai wallahi. Allah ai yanzu sunan da wanda ya ce mata ma na masoya sai dai in dinga ce mata Soli.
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 Wannan wani irin a ina ka samu wannan sunan?
Ai daga zuciya ya fito, na faɗa ma a mafarkin fada ne komai na samu.
Ok, a cikin mafarkin ka samu wannan sunan kenan.
Eh mana ai sai dai Kai ma daga yau in ka gani dai ka dinga ce mu angon Soli.
To amma ta san da wannan sunan?
A zan isar mata.
Kai gaggawa a yau ma ta sani.
Zan isa. Ai yanzu ma kaga sallah ya kamata in fara yi.
To ai ni ma ba zan tashi ba sai mun sallar nan.
In nayi
Mu sallar sai mu
Ka je gidan wanka ka ɗauro alwala, ni ruwan ka san ba zai ishe ni ba.
Yau ba za a je da ni wurin nata ba. Kaga baka taɓa zuwa da ni.
Ka san ni fa ina da kishi, ni kaɗai nake zuwa zance na. Wallahi ka san akwai murmushi na masoya da shira wanda.
Ni baka yarda da ni ba kenan.
Na yarda da kai a matsayin abokina.
To amma ai ka san dai ba zan yaudare ka ba, ba zan koma daga baya in ce ina son ta ba.
Allah ya kai mu ran bikin mu zaka ganta, za ka ganta Allah. Allah.
To shikenan, Allah ya nuna mana.
Sai mun tawo ta masallaci.
Abin al'ajabi a farin sani, soyayya ce mai tsara zani.